Bismillahir Rahmanir Rahim. Izina ce, babi na uku. Bayan wata 3, Haris ne zaune cikin mota yana kaɗa kai, sakamakon daɗin kiɗan da yake ji. Can ya hango ta ta taho, nan ya murmushi, tana zuwa ya buɗe gaban mota ta shiga. "My love, har ka iso?" Ya ce, "Wa ya gaya miki ina wasa a kan taf?" Nan ta murmusa, "Yau kin ga saƙon da na turo miki ta WhatsApp?" Ta ce, "A adalin wayar ba caji ne." Ce, "Okay." Nan ya figi motar suka ja suka bar farfajiyar school ɗin. Tun sati 2 baya kenan ya fara zuwa school ɗin yana ɗaukar ta a matsayin zai kai ta gida. Sai ya biya da ita wani gun da ya san ba mutane ya zauna su yi ta hira. Yanzu ma da suke wani waje mai kamar garden a zaune, ita ce, "Na wallahi so nake kawai lokacin auren mu yayi. Ina son ka sosai." Shafa sumar sa yayi tare da sakin wani murmushi, "Naki wasa ne. Domin ni ji nake kamar na hiɗe yake." Nan ya kamo hannunta, "Baby, taɓa heart nawa ki ji." Dariya ta ta noƙe. "Ai na san kana so na." Nan ya shafo fuskar ta. "Kina da kyau baby, please ki bani dama na nuna miki son da nake miki." Ta ce, "Ka daina taɓa ni, ba kyau ai, soyayyar da muke wallahi ba mai irin ta, ba sai ka taɓa ni ba." Nan ya harare ta, "Baby, da sauranki, ai yanzu soyayya ita ce ku nuna wa juna a fili."
Ɗan kiss ɗin nan da hug, duk da ni ba na yi, amma na san masu yi, don baki ga yadda suke burge ni ba. Shukura ta yi tsaye, ni kam na tsani soyayyar shan minti. Gwada in an yi aure a yi. Dan matsowa ya kusa da ita, "Baby, idan muka yi aure zan baki asalin ƙauna." Ji ta jikinta ya canza, ba ta yi aune ba ta ji bakinsa a nata. Da sauri ta ja baya ya matse ta. Kici-kici suka fara yi, da ƙyar ta ƙwace. "Haris, na gaya ma ba na son wannan abin, ka bari mu yi aure mana." Nan ta juya ta ɗau jakarta ta yi waje, shi kam ji ya jikinsa ya mutu. Murmushi ya, "Baby, I love you." Ya miƙe ya bi ta har ta kai bakin titi, sai zuba sauri take. Ganin ƙarfe 4 ta yi nan hankalinta ya tashi, kuma ka'ida duk ran Talata ƙarfe 2 tana gida. Horn ta ji a bayanta, "Baby na, ki yi haƙuri ki taho mu je, ba zan ƙara ba. Wallahi son ki da kyan kike ɗimauta ni." Wani murmushi ya yi, nan da nan ta ji wani son sa, ta ji ta huce, ta buɗe gaba ta shiga. Ya ja har anguwarsu ya kai ta ya ajiye ta a bayan layin su. Ƙarfe 10 na dare Shukura suna kallon wayar da ta yi ƙara. Ganin layin Masti ya sa ta yi tsaki a yatsuna ta ɗauka, "Ina jin ka." Bai yi mamakin yadda ya ji voice nata ba, domin ya san za a rina. Sam Shukura bata damu da shi ba, a ganinta bai iya soyayya ba. "Kina lafiya?" Ta ce lau. Ya ce, "Madalla, to me labari?" Tsaki ta ciki ciki, "Babu nan." Ya ce, "Ok, dama na bugo mu gaisa, duk ina kewarki." Taɓa baki ta yi ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "Ok, sai da safe." Ƙit ta kashe, kan ma ya kashe, mama na kula da ita. "Ke kuma zumburar mai kike yi? Na kula duk sanda yaron nan zai bugo waya sai kina jin haushi, ina laifin wanda ya damu da kai? Dan dai ba shashashun samarinki ba ne shi yasa." "Mama fa ba shi ba ne." Tashi ta ta shige ɗaki. Ƙarar kiran Haris ne ya shigo, nan ta ji wasai a zuciyarta. Tawan na amna, wallahi ma dai kaina a raina. Ni ma hakan tawan har WhatsApp ki gani. Da sauri ta kimtsa ta kwanta ta hau online, already yana online, gani nawan. Ya ce, "Wallahi kamar na hiɗe yake nake ji." Haris kenan. Kanka ka sani, wallahi babu wanda nake ƙauna face kai, wallahi akan ka zan iya komi. Wani daɗi ne ya ishe shi jin kalamanta, ya ce, "Beauty, bari ki ga wasu pictures, amma fa sai kin daure. Don kawai na nuna miki ne, wata banzar yarinya ce ta turan, wai fa alar dole so na take yi. Amma san bata da kamun kai." Shukura ta haɗa rai, "Dama kana da budurwa bayan ni?" Ta tura mai sad face. Tawan ke ma kin san ke ta daban, ban da kowace budurwa bayan ke. Wannan ita ke kiɗanta domin ba ta gabana. Nan ya kalallame ta har ta haƙura, ta ce ya turo mata ta gani. Take watso mata wasu bad pictures, da sauri ta rufe ido tana sallallami. Amma wannan bata da kamun kai. Ya ce, "Ina fa?" Nan ta yi shiru tana kalla, ya ce, "Ya dai?" Ta maida mai, "Wallahi wani iri nake ji." Nan ya samu dama. "Ko na zo ne?" Ta ce, "Ina?" Ya ce, "Gunki ta WhatsApp." Nan ta sa dariya. Ganin ya samu dama ya ce, "Bara na kira ki." Haka ya kira ta yana ta koɗa surorin jikinta, ita kam tana jin daɗi. Don tana jin kunya ta zo tana son jin yadda muryarta ta canza, ya sa ya hauyi mata maganganun da ba su dace ba. Haka ya tayar mata da hankali, ya yi mata bai ya kashe. Zaune ya tashi, yes, haƙana ya kusan cimma ruwa, an gaya mata ni wasa ne. Dan ya nemi layin wata budurwar tasa ya kira, ita kuwa sai da ta je ta yi wanka lokacin kowa ya bacci ta dawo ta kwanta. Ta samu kanta da son daɗa ganin bad pictures ɗin nan na wannan kenan. Tuni Haris ya koya wa Shukura chatting na batsa, haka zai ta turo mata bidiyo tana buɗewa. Idan sun gama chat ya bugo mata waya su ci gaba yana mata zancen batsa. Tun tana kaucewa har ta saba, in ba su yi ba ma ba ta jin daɗi. Nan Shukura duk ta fitsare.
A school in ta je bata san zaman lecture ba, fita take yi, ga samari kowa a class nasu ya ce yana so ta saurare shi. Ganin canzawar da ta yi, Mina ke mata faɗa amma ba ta ji. Ita Mina bar ta da rawar kai da iya yi, amma tana da kamun kai. Da an tashi haka Haris zai zo ya ɗauke ta su je wani gun, hakan ya samu damar yi mata su kiss da sauran abubuwan da yake dama ya koya mata a chat. Nan abin ya shige ta, ba ranar banza da ba zai yi romance da ita ba. Mama na kula da canjin Shukura, in ta yi mata magana ta ce karatu take tsayawa a school. A hakan suka fara exam na second semester. Dan ya ɗan ɗaga mata ƙafa har suka gama aka yi hutu. A lokacin Hafiz ya gama ABU Zaria ya dawo gida. Ita kuwa Shukura tun dawowar Hafiz ta daɗa shiga matsi. Ga ba damar fita saboda school ana hutu, nan duk ta takura, sai dai ta ƙaryar zuwa gidansu Hassana. Yau ma da Haris ya zo suna zaune a inda ya saba zama. Gidan su Hassana da yake wajen akwai ɗan duhu sabili da rumfar da ke gun, suna hira. Hannunsa na hijab ɗinta, sai limshe mai ido take kamar daga sama suka ga wan Hassana tsaye. Sai hararar Shukura yake, wani kallo ya buga wa Haris da borin kunya ya janye hannun. Ita kam Shukura kunya ce ta yi ta kama ta. Malam, daga yau kar ka ƙara zuwa nan gidan da sunan zance, wato mu ne banzaye ko? Ka mai da nan gurin lalubar ta ko? Dama ku ne masu ɓata yaran mutane, Allah ya shirye ka. Haris ya miƙe, "Baby, sai mun yi waya," ya fita bai kalli wan Hassana ba. Nan Kabir ya juyo, "Kin ban mamaki, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kin ɓata wayanki, wallahi ashe ke ke koya wa Hassana fitsara ko? To daga yau kar na ƙara ganin ki." Sumi sumi ta miƙe ta yi waje ta yi tsaki. Ya yi tsaki shi ma ya shige gida. Duk gidan su Hassanar shi kaɗai ke taka musu birki, kuma suke tsoro. Shigar Shukura gida, mama da ke tankaɗe ta ce, "Shukura, zo nan." Ta je ta zauna ta kalle ta. Ta jinjina kai, "Wato ke yanzu ƙafarki ba ta san zama ba ko? To ki kiyaye ni. Don kin ga babanku baya nan ko? To ai ga yayanku yana nan. Duk wani abu da yake kar ki fasa." Tura baki ta yi gaba tana ƙunƙuni za ta shige ɗaki, ta ji an doke bakin da ƙarfi. Ta sa ƙara da kuka, "Me na yi maka?" Hafiz ta ce, "Mama, ai ba sa'arki bace, tana magana kina tura baki gaba don kin koyo fitsara. Ni na rasa me ke damun ki." Harara ta daka mai ta shige ɗaki cike da haushi biyu. Haka rayuwa ta yi ta tafiya har hutunsu ya ƙare suka koma. Ba wanda ya ji daɗin komawar nan kamar Shukura da Haris, domin za su daɗa gamewa a soyayyarsu. Suke hankali kwance. Shukura ce tsugunne gefen baba tana matsar ƙwalla da ƙarfi. Baba ya daka mata tsawa, "Shukura, me kike ne? Wasa kike ne a makarantar? A ce ki rasa me zaki fito result da shi sai pass. Ina ƙoƙarin ki yake? First semester ai kin yi ƙoƙari, a ce 1-0, haba." Mama da ke jan carbinta ta sallame ta ɗago ta ce, "Kai ma dai ka faɗa." Domin ta sa wasa a ranta, kuma kullum sai yamma take dawowa, idan ne magana ta ce karatu take yi. Kuka take kanta a ƙasa, "Baba, ka yi haƙuri, wallahi na yi yanda ya dace, mugaye ne malaman su suka rage min." "Yi min shiru, ke kaɗai ce a makarantar ne ko ni ba malami ba ne? An gaya miki ban san kan makaranta ba? To wallahi kar ki bari mu sa ƙafar wando ɗaya da ke. In dai baki dage ba, domin sai na saɓa miki, kin san yadda nake fafutukar karatunki kuwa? To ki gyara dai, tashi ki bani guri." Miƙewa ta yi ta koma ɗaki. Salon da Haris ya canza shi ne Hafiz na aje ta a school, shi kuma zai ɗauke ta su tafi wurin hutawa. Sam yanzu karatun baya kanta, sam ba ta jin faɗan baba. Yanzu ma da ya kai ta wani ɗan ƙaramin restaurant don su ci abinci, ɗagowa ya kalle ta, sam yanzu Shukura kunya ta bar ta. Ko tsoro ba ta yi kar wani irin sanin ya zo ya ganta. Allahn da ya so ta ma ba mutane da yawa. Bayan sun gama suka fita, yana driving ya kalle ta. "Diya, bari na kai ki gidan yayata ku gaisa, tana yawan son ganin ki." Murmushi ta kai, "Amma na ji daɗin jin hakan, amma school zan koma." Wani shu'umin murmushi ya, "Haba dai, kina ban dariya idan muna tare kina maganar school. Kar ki damu, this semester za ki samu score mai tsoka, ni zan miki shige da fice. A nan ne fa muke samun damar haɗuwa." Kallonsa ta yi ta kashe mai ido ɗaya, "Daɗina da kai akwai iya tsara kalamai." Wani kallo ya bi ta da shi, nan suka karya kwanar angura suka doshi gidan, mai gadi ya buɗe. Gabanta ne ya faɗi yayin da ta fito, gaba ya ta bi shi a baya. Suka shiga falon. Wata mata ta gani tsaye, alamar anguwa za ta. "A'a, wa nake gani kamar Haris?" Murmushi ya yi. "Ga dai surukarki na kawo." Zuwa ta yi ta riƙe hannun Shukura, "Kai, masha Allah. Ka iya zaɓe, ka ga gidan ba kowa ma, ni ma fita zan yi, ban san za ku zo ba." Ƙwala mai aiki kira ta kawo musu lemu, nan ta kawo, anta ta zauna suka ɗan taɓa hira. Haris ya ce, "Ki tafi kawai, ba damuwa, na ga ai ana ta kiranki." Tashi ta ta aje wa Shukura ledar da ta ɗauko, "Ki gaida gida, surukata." Ta fita da sauri, Haris hakan ya ba shi damar dawowa kusa da Shukura. "Baby na, ya dai?" Ta ce mu tafi kawai. Murmushi ya, "Haba dai, ki zauna mu huta mana."
Ɗan ɗauko min wani cup mana a kicin, na ga 'yar aikin ta fita wanki. Okay, tashi ta yabi bayanta da kallo. Ya ja wani goron numfashi, da sauri ya zaro wani magani ya jefa a lemon da ke gabanta. Ko minti ba a bayanar ke tana dawowa ta zauna, nan ya tsiyayi lemon. Baby, ƙarashe lemon naki mu tafi. A hankali ta ɗauka ta kurɓa, gabanta na faɗuwa, tas ta shanye kamar magic. Ta ji jikinta ya mutu, kamar mai jin bacci. Miƙewa ta yi, ta ji kamar za ta faɗi, ta koma ta zauna. Ganin hakan ya taso ya zo kusa da ita, a zuciyarsa yana, lalle yau zan cika burina. Haka ya hau yi mata saki, nan da nan ta fita hayyacinta. Shi ma hakan ganin yana neman wuce gona da iri, nan ta fara ƙoƙarin hana shi. Amma ba ƙarfi domin ta kasa taɓuka komi. A cikin wannan halin 'yar aiki ta zo za ta shigo falon ta gansu. Da gudu ta koma da baya, nan hankalinsa ya dawo jikinsa. Ita kam Shukura ƙarfin hali ta ta miƙe tana da yi ta ɗau jakarta ta fita, zuciyarta ba daɗi. Ganin hakan shi ma ya tashi ya fita. Shukura har a zuciyarta haushinsa take ji, sa'ar ta ɗaya bai keta mata haddi ba. Amma duk wani romance ba wanda bai yi da ita ba. Kuka ta saka, jikinta na rawa, tana tafiya a hankali domin duk abin da suke bata taɓa tunanin zai ce zai je nan ba. Ta tara a daidaita sahu ta hau. Haris da ke gefe a cikin mota sai hon yake, amma ta ƙi waiwaye. Gidan su Hassana direct ta ce dan a daidaita ya ajiye ta, ta bashi kuɗi, a tsorace ta shiga. Dan ba ta so Kabir ya ganta ya kore ta. Dan ɗakin Hassana ta tana zaune sai wulla lomar Shukura ta shiga. Kamar 'yar maye kwanciya ta akan gadon. Hassana ta ce, ke Shukura, ya na ganki kamar mara lafiya? Ɗagowa ta yi, Hassana, bacci nake ji, bari in na tashi zan gaya miki. Kamar mushe ta hau bacci. Bayan awa 3, lokacin ƙarfe 4 daidai, Shukura ta tashi, ta ɗan ji dama-dama, abin da take ji ya sake ta. Nan ta tashi ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta daka wa Hassana da ke bacci duka. Da sauri ta tashi, me? Ta ce sallah. Haka ita ma ta miƙe ta yau suka yi sallah. Bayan sun idar, Hassana ta zauna bakin gado. Wai ni ƙawas, ɗazu me ya faru ne na ganki a hargitse? Ga wayar ki sai ringing take. Shukura ta taɓa baki, kin san Haris yau ya kusa yi min fyaɗe? Zaro ido Hassana ta yi, ke dan Allah. Shukura ta ce, kai, Allah ne ya kiyaye, ni kam daga yau na daina biye wa Haris yana taɓa jikina ɗin ma, na daina yarda. Hassana ta ce, tab, ai ni kin ganni nan duk wani taɓe-taɓe ba wanda ba mai da saurayina. Kawai dai ban yarda da a wuce wani gun ba. Kin san mazan nan da wayo sun fi mu, kawai ki basar ki mai kashedi. Ku ci gaba da inda aka tsaya, ko don kuɗin da yake cika ki da su ai ki haƙura. Shukura da ta riƙe baki, auke ma dama kina yi. Hassana ta fasa dariya, ke yanzu fa da wuya ki ga saurayi da budurwa ba a yi.
Nan Shukura ta ji duk ɗan haushin da take ji ya fara tafiya. Mata a kiyaye, a kula da irin samarin da za ana kulawa. Kar ki ga wai kina da farin jini a ce kowane namiji ya kula ki ki tsaya. To a hakan ne tun ana haɗuwa da na kirki har ki zo ki haɗu da na banza. Sun gama hirar, Shukura ta tashi ta tafi gida. Sati ɗaya kenan da faruwar hakan, amma har yanzu Shukura fushi take da Haris. Yau ma da take zaune bakin bishiya a school, Haris ya zo, da yake suna zama a gun ya zo ya zauna. Baby na, ta jiyo nan ya ce, please forgive me, na shiga wani hali. Haris, in dai ka san ketan haddi za ka yi, wallahi ba zan sake kula ka ba. Ina ma laifin tattaɓa ni ma da kake yi. Mu kula, Allah Subhanahu wa ta'ala ya hane mumune da kusantar zina. Kar ki ga kuna taɓa jikin juna kuna su kiss da romance ki ce wai ba komai bane ba. Haba Shukura na, wallahi bana bacci da cin abinci, please ki yafe min, na daina. Nan ya taro ƙwalla, sai ga su nan shar-shar suna sakowa. Ganin hakan ya sa jikinta ya sanyi, ta ce na haƙura. A zuciyarta tana, lalle ba ƙaramin so Haris ke min ba, tunda yake kuka a kaina. Ganin hakan ya sa ya kallame ta da hira har suka sake wannan kenan. Kin ga Mardiya, idan kin san abin da zaki ga ne to ki yi shiru. Mardiya da ke zaune kan stool a ɗakin Shukura, shigowar ta kenan tana mata faɗa kan abin da take. Kin ga Shukura, wallahi wata ce take min zancen ki, ita ma a school naku take. Ta ce ba kya karatu, kullum akwai wanda ke zuwa ya ɗauke ki, haba ina wayanki yake? Ki ji tausayin su baba mana, duk babu takar ganin kin yi karatu amma kina yaudarar su. Haba ki gane mana, a yanzu muna wani bahagon zamani. Wallahi in baka yi taka tsantsan ba sai ya bi da kai, ki rabu da Haris, san ba mutumin kirki ba ne. Shukura ta ɗaga mata hannu. Wace ce wadda ma ta gaya miki? Ina ta san ki? Ƙawata ce. Mardiya ta ce ƙawata ce, zuwa ta gidanmu tana ganin album ɗina ta ga hotonki. Shi ne fa take gayan. Wallahi Shukura ki rabu da shi, haba. Ke fa an miki miji ba, amma kin sa shi kwandon shara, wai sunan bai iya soyayya ba. Wallahi ba a nan take ba, domin irinsu sai an yi aure suke nunawa, ki kula. Wallahi duk abin da mutum yake Allah mahaliccinsa na gani kuma ana rubutawa. Akwai ranar da gaɓoɓinka su za su yi maka shaida wanda bakinka ba zai yi ba.
Idan ka yi aikin ashe da su su faɗa maka, haka na alkhairi, ki ji tsoron Allah. Wallahi kuma abin kunya ne a ce wata ran iyayenki su ji ba baki nake miki ba. Kuma na fita haƙƙin ƙawancinmu. Shukura jikinta ya sanyi ta ce na ji zan daina, nan suka canza wata hirar. A kwana a tashi har Mustapha ya dawo daga tafiya ya gama kwas. In ya zo gun Shukura sai dai ya yi ta magana amma ba ta ce mai uffan, sai dai ta yi ta chat da Haris. Duk da in ta ɗago yana mata kwarjini, sam abin da take mai yana ba shi haushi. Yana damunsa. In yi magana ta taɓe mai baki, hakan ba don an riga manya sun shiga ba da tunanin haƙura yake yi da ita. Sai dai ya ba wa zuciyarsa haƙuri. Haka zai gaji ya tafi kullum kuma ba abin da zai kawo mata ta amshe ba kunya, wannan kenan. Yau Monday Hafiz ne ya ɗauki Shukura ya kai ta makaranta akan babur ɗinsa. Ya je ya faka ta, ta sauka ya juyo, ko minti ba ta yi ba. Sai ga Haris ya zo ya yi mata waya ta zo motarsa ta shige ya figa. Dama sun yi da shi za su Minjibir Park. Hafiz ya dawo sai waige-waige yake domin Shukura ta manta hand out nata. Yana tsaye sai mata waya yake a kashe. Ganin Mina ya sa ya tafi wajenta. Gaida shi ta ya ce ina ƙawarki ne? Yanzu na kawo ta ga hand out nata ta manta. Wai ina ma take? Dama Mina na son samun damar faɗan abin da Shukura ke yi. Nan ta gyara mayafi, ai yayanmu wallahi sai dai a dage da addu'a domin tun second semester saurayi ke fita da ita. Yanzu ni ma mun ja baya da ƙawancen namu don ta canza ƙawaye. Duk a dalilin ina gaya mata gaskiya ba ta ji, yanzu hakan ya ɗauke ta sun fita. Kullum kuma haka ne, kana aje ta yake ɗaukar ta. Idonsa ne suka yi jajawur, jikinsa har rawa yake yi. Ya ɗago, Mina na gode, Allah ya saka, insha Allah za a ɗauki mataki. Mina ta ce to yayanmu sai an jima, ta tafi, shi ma ya hau babur ya tuƙa a fusace. A fusace ya tuƙa babur ɗin zuciyarsa na ta farfasa. Nan ya fara babur ɗinsa don ya je gida ya fesa. Daidai ya je roundabout ya tsaya don a ba su hannu, kamar an ce ya juya nan ya gano Shukura gaban mota sai kurɓar lemu take yi suna dariya. Kan ya motsa nan ba da hannun nan ya bi su a baya. Tiryan tiryan haka yake bin su har suka ɓace mai da gani. Cikin takaici da ya cika shi ya juya ya hanyar gida. Mama na kicin tana haɗa baba abinci dan bai fita ba. Yau Zainab ma duk sun tafi school. Hafiz ya shigo idanuwansa jajir ya tsaya gefen kicin kamar yayi kuka. Mama ta ɗago ta kalle shi, Hafiz ya na ganka a haka? Kallon ta yi, Mama ba an yi wa Shukura miji ba? E ƙwarai, me ya faru? Numfashi ya ja, Mama Shukura ta canza, wai ashe kullum na kai ta school ina sauke ta saurayi ke zuwa ya ɗauke ta su fita daga makaranta su tafi wani gun. Ƙawarta ta shaida mun, kuma bayan na fito wallahi mama da idona na ganta gaban mota. Na bi su a baya amma suka ɓace min. Mama kuwa suman tsaye ta yi zama ta kan kujera 'yar tsugunno ta dafa kai. Na shiga uku, yanzu duk tarbiyyar da na yi wa Shukura kuka ta saka, yanzu Hafiz baka san inda ya tafi ya kai ta ba. Na shiga uku. Hafiz ya ce mama ki yi haƙuri kawai mu ga dawowarta. Daidai lokacin baba ya fito yana tambayar ta. In na gama ganin tana kuka ga Hafiz a tsaye ya sa ya ce me ya faru? Malam, yanzu Shukura dama ɗabi'ar da ta koya kenan. Ta fashe da kuka. Wai maye ne baba ya ambata. Hafiz ya gaya mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ambata. Koma ɗaki yana kai kawo ya kasa tsugunnawa ya kuma fitowa ya ɗauko waya ya danna kiran Shukura. Daidai lokacin suna zaune ita da Haris ya manna ta a jikinsa tamkar matarsa. Sai kashe musu selfie yake. Wani ayi dariya wani ayi murmushi. Wayar take ta ringing amma ba ta ji saboda sheɗan yana ƙawata mata halin da suke ciki wanda daɗi suke ji. Apple Haris ya ɗauko ya bata a baki ta gutsura suna aika wa juna murmushi. A can gida kuwa baba wajen 20 miss call bata ɗauka ba. Hakan ya fusata shi ya ijiye ya juya ya ce wa mama, lallai na yarda zamani ya ɓaci, ban taɓa zaton Shukura za ta biye wa ruɗinsa ba. Duba da tarbiyyar da muka bata, ko Zainab ba za ta yi haka ba. Amma makarantar nan bata karɓi Shukura ba. Mama ta ce, ɗa ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Haka baba ya ƙi fita, mama na hankalinta a tashe, domin gabanta har faɗuwa yake yi. A can kuwa Shukura da Haris guje-guje suke na ma'abota shauƙin soyayya. Da ƙyar ya kamo ta suka zube a gun, haka suka gama shanawarsu tamkar mata da miji. Sun manta da hakan haramci ne babba. Na'am, wai yaushe za mu yi aure? Kallon ta yi, sai kin gama school, ta ce to Allah ya kai mu. Jakarta ta ɗauko ta zaro wayarta, ganin kira rututu ya sa ta ƙwalalo ido. Kiran Hafiz da na baba kamar a ci babu. Nan gaban ta ya faɗi Allah sai dai ba wani abin ne ya faru ba. Haris da ke kallon ta, ya dai baby ta? Ta ce kiran baba na gani da yawa.
Ke ma dai me yasa baki kashe wayar ba? Nan ta miƙe, nawa mu tafi, kaga ƙarfe 5 daidai fa. Miƙewa ya suka tattara abubuwansu suka sa a mota. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda.